To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Daba Universal Baby Nice gida gida. To yau ma yawon ban kai ba saboda so nake in kai labarin nan in ji menene ke faruwa ne a labari ta dan salo kuma mai kotu kai mai harƙalla dai wannan bazawara abubuwa sun tare dai ba. A shirin da ya gabata mun ji inda aka ɗaga shari'a.
Mm, mm, tabbas.
Ko? Bayan kun fito din ana ta cewa su suna cewa gara da Allah ya sa ba su zo sun yi shaida ba wa'annan matan da aka kawo su da niyyar za su yi shaida, aka ce sai an je an nemo nafsi da ya ba da damar da za a yi wannan mace ta yi wannan ba da shaida.
Mm, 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 mm. Ba da shaida.
Aka fito suka rinka magana, aka gane cewa ma ashe matar na farko ce ma.
Na farko ce.
Allah ya rufa asiri. Me ya ci gaba da faruwa a lokacin?
To a lokacin dai sai kuma aka ringa faman neman nafsi ɗin nan, duk sanda za mu zo bata zo da nafsi ba sai su kawo wata damuwar. Duk sanda za mu zo bata da shaidun nan, haka dai sai da muka kuma zuwa biyu zuwa cikin na uku.
To. Mm.
To da muka zo na ukun dai akan mu mun zo da ni da wannan lauyan akan cewa za a roƙi kotu tunda in ta kasa gabatar da wasu shaidu kawai a yi hukunci.
Mm.
To sai aka yi rashin sa'a mai shari'a baya nan, ya je umara.
Mm. To.
Baya nan, to sai ba a zauna ba aka tafi. Da aka tafi bayan ya dawo muka sake dawowa aka ba mu rana, sai suka ƙara min irin wannan gidogan nan da suke min ta canjin rana.
To.
Sai na zo aka bani rana daban su ma rana daban, inda daman tunda ya iya irin wannan ha'in ya biya ma'aikatan gurin a zo a yanda za a yi a rubuta min rana daban su ma a rubuta musu rana daban, kin ga ai za a tuhume ni.
A'a. Mm. Subhanallah.
Sai da aka yi zuwa uku muna saɓani.
Mm.
Ba ma iya zuwa saboda an ɗauke ƙarar daga wannan garin namu a wani gari ne tafiyar da ɗan nisa, sai aka ce to an canja mu dinga zuwa ƙarfe 2 rana.
Mm. Mm.
Tunda kin ga duk nisan ka in ka fito ƙarfe 2 za ta kaka ko ƙarfe 6 za ka fito ka zo 2 ta kawo ka.
Mm. Za ta kawo ka gaskiya.
Eh, in muka zo kuma an yi sallah an zauna irin zaman nan na ranar da a ganmu.
Mm.
Tunda mun sha riga su zuwa ba su zo ban an bar rana, sai in na tafi sai ga su sun zo ko kuma sai ana bani rana suna ƙarasowa.
Mm.
To aka dai tsai da matsayin an mai da shari'a ƙarfe 2. Da muka zo ranar muka tsaya a gaban mai shari'a, ba mu tsaya a gaban mai shari'a ba, aka zo bana na.
Mm.
Aka sake zuwa bana na. Aka sake zuwa bana na. Kin ga saɓani uku kenan.
Eh.
To shi mai shari'a sai yayi tunanin kamar dan ya bani dama a shari'a ta karkata sai kuma nake so in kawo wa kotu raini.
To.
Sai ce ya karya beli na akan matsayin kawai a je kame.
Haɗe. Inna lillahi.
To mu can muna can ni da 'ya'ya mun rasa yadda za mu yi, muna neman yadda za mu yi, muna ta ƙoƙarin tunda kin ga na ɗan samu sassauci a kotu yanzu tuhumar su ake yi wa sai sun ka ba da shaidu ko a yi musu hukunci.
Mm. Mm.
To sai na ɗan samu afuwa daga can, sai kuma ya za a yi in koma ina zan nemi kuma gurin zama daga wannan gidan haya kuma nan kuma sai faɗa ya ɓarke tsakanina da wannan tsohuwa na in bata gida.
Mm. Na gane. To, a bata gida. Ka.
Ta ba wai mara aure ba zai zauna mata a gidanta ba.
Mm.
In bata gida kuma ai na taɓa ha'inta ta kan je in cuce ta in ce gidan ma nawa ne.
Mm.
Har ita ma sai da ta yi mun da gori cewa tunda na saba yawon kotu, tunda aikin ga mijin na ya gaya mata cewa mun dawo yawon kotu ba zai iya ba.
Mm. Mm.
To tunda na saba yawon kotu in kai ta, tunda na goge da kotu in kai ta in ce gida nawa ne.
To fa.
Ta yawon kotu don in zauna a gida.
Mm.
To muna nan muna wannan sai ga shi in gaya miki an aiko da takarda ta kame.
Mm.
To ni dama a ka'ida ta bana son barin ƙofa a kunne. An ba da me yake da suna damar a zo a tafi da ni direct, kuma in an ɗauke ni juma'a ce a wuce da ni gidan gyaran hali sai ranar da shari'a ta ce an karya beli na.
Dama. Mm. Mm. Ta.
Gidana Allah ya rufan asiri a rufe, ya zo ya bubbuga, ina daga ciki iya daga waje.
Mm.
Ya zo ya bubbuga ya bubbuga, baiwa Allah buɗe, ya sha kaina. Ni ko in ban gane muryar mutum ba, ban san mutum ba, kin ga ba zan buɗe mai gida ba.
Mm. Mm.
Yace kin ga baiwa Allah ni ba zan cutar da ke ba, umarni ne aka bani amma kin ji kin ji. Nace duk magana da za mu yi ina daga ciki yana waje.
Mm.
Yace min to gaskiya kotu ce ta ba da umarni na raina kotu, an yi zama uku ban zo ba, aka ce aje a rufe ni na wannan kwana zama uku na raina kotu, wannan hukuncin na kotu ne. A rufe ni a dada ni.
To.
Gashi gashi ya ce amma kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji, ya ce ni ba zan cutar da ke ba. Yace har ga Allah ni na san san da ake canja miki date, shi yasa na fito na gaya miki.
Shi ɗin?
In ji wannan da aka aiko ya bani shawarwari, sai ya bani wata number, ina daga cikin ya karanto min number, ya ce amma in kirawo wannan number in ce na miƙa ƙorafi, za a kira alƙalin a dakatar da shi daga wannan kaman da ya wannan.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mai shari'a ce.
Shi ya min wannan taimako, ya ce kuma kar in ce shi ne.
Mm.
Na ce to shi ke ne bani number ko ne ta kira, ya ce shi yanzu zai tafi a matsayin bai same ni ba har sai na samu number nan na ji yadda muka shi Ma ya bani tashi numban waya duk yanda muka yi nima in sanar mai.
Na gane. Yauwa. Oh.
Sai zama kamar dan uwana shi ma sai aka jeho min shi, Allah ya jeho min shi a matsayin mai taimako.
Eh, kai. Tallafi. Mm.
Shi ma haka dai muka dinga yi, muka dinga yi, shi ma har ya tuttura ni ya tuttura ni can kafin rana. Mai shari'a dai aka samu aka sanar da shi. To da muka tashi zuwa wannan matar da na ce miki da mijinta ya ɗauke ta suka bar gari.
Mm.
Tun muna gurin jami'an tsaro.
Na gane. Eh, wadda aka da da ita.
Ita kuma garin da aka maida ita sai ta kasa sukuni saboda kullum tana takura mijin nata da kuka saboda ita halin da ta banna a ciki bata san yaya ba.
Mm. Mm. Mm.
To tana da ɗan uwa. Ɗan uwan nata shi kuma sai ya kirawo wani amininsa abokinsa.
Mm.
Ya gaya mishi kes ɗina, shi kuma wancan aminin nasa shi ma lauya ne.
Mm.
Kuma lauya ne yana shi ma da taimako sannan kuma aminin shi ne. Sai ya ce mishi mu haɗu, sai shi ma ya tura min nambarsa.
Mm.
To shi ma babba ne can barsa daban.
Mm.
Kuma yana da tausayi mutumin. Sai aka kira ni shi ma aka haɗa ni da shi ya gaya min inda zan je in same shi. Na je na same shi ne mai bayani na karanta mai halin da nake ciki da dai an mai bayani. Shi ma ya tausaya min. Sai shi ma Allah ya ƙaro min shi a matsayin abokin taimako.
To fa.
Da muka tashi sai ya mai da kes ɗin hannunsa.
Mm.
To, shi kuma wancan lauyan nan da yake bi na sai ne mishi bayani cewa gashi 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 yanzu Allah ya haɗa ni da wani lauya, aminiya ta ta haɗa ni da wanta, shi kuma wanta ya haɗa ni da shi ma aminin sa lauya ne kaji kaji.
Mm. Mm. Mm.
Sai ce to Allah ya taimaka mu lauyoyi biyu ba za mu taru akan kes ɗaya ba saboda ni na san duk inda za a je a dake ce da gaskiya na bar wa wannan ɗin kes ɗin.
Mm. Ya ci gaba. Mm.
Eh, ya ci gaba. Kin ga tunda dole in sadar da shi yana ta ƙoƙari a kaina kai ya ga kuma kawai na zo da wani sabo.
Gaskiya. Mm. Gaskiya gara da ci gaba. Mm.
Yawwa, shi ma wancan ɗin ya zo sai ya shiga. Wallahi bawan Allah nan Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Baristan nan in kika ga irin ɗawainiya da wahala da yake da mu.
Allah sarki.
Muka zo aka fara kes, kes ya fara tafiya ya zo aka ce to an janye wannan kame nawa.
Mm.
Kuma sannan an ƙara ba da wani lokacin gaba ɗaya dai mai shari'a ya fuskanci abin da ake shiryawa.
Na gane.
Har ake ta cewa yake cewa su masu shari'a ake har yake faɗa wata magana ya ce sabo da kaza bai hana yanka ta.
Mm. Mm.
Sai ya yi hukunci ga mutanen da suke ba da date guda biyu.
To.
Aka ringa roƙon shi dai ana roƙon shi lauyoyi 'yan gurin aka rarroƙe shi dai sannan ya yafa wannan magana. Sai aka dawo kes na canjin date na raba date ni daban su daban.
Na canjin date. Mm. Mm.
Sai aka dawo kes ya fara tafiya. To shine sai kuma kes ya ci gaba da tafiya.
Mm.
Ana samu dai kes yana tafiya tunda duk sanda za mu zo sun kasa gabatarwa.
Mm.
Sai da aka zo gabar da cewa a wannan zuwan da za a idan aka kasa ba da nafsi na karɓar shaidan mata wanda damun matan ko da an ba da nafsin ɗinsu su sun tsorata ba za su dawo ba.
Mm. Mm. Mm.
Kin ga dai ai shari'a alhamdulillah tana tafiya.
Mm.
To sai da aka zo wannan ranar da aka zo kawai sai mai shari'a ya ce an turo mishi tsofaffin alƙalai daga sama. Su zo su tuhumi sun zo ma suka yi ta mishi faɗa.
Mm. Mm.
Dan me yasa yarin matan nan tana da haƙƙi an cutar da ita an yi yunƙurin kashe ta wai har ba ta iya kwana a gidanta.
Mm.
Suka koma wannan saman dai tasu da suke da ita.
Mm.
Sai aka zo aka ce shi ma sai ya ba da transfer.
Ta shari'a.
Sai ya ɗauke wannan. Shi kuma shi ma sai ya rubuta takarda shi kuma tunda ba a kama kotu da laifin taƙi hukunci ba.
Mm.
Laifin su suka kasa gabatar da nafsi ba damar da za a ce ya ba da transfer saboda shi akan shari'ar su yake.
Ta. Su suka tsaya. Mm. Ta.
Kuskure ba daga shi ba ne. Na baya da aka samu canjin date ne.
Daga su ne. Mm.
To kuma yanzu kuma su suka kasa gabatar da nafsi da za su da kuma shaida ko nafsin da za a karɓi shaidan mata su dawo da wayannan mata ko kuma su kawo wani shaida na miji da zai gamsar da kotu.
Mm. Mm.
Shaida na biyu a tafi na uku. Sai shi ma alƙalin ya dan nuna ba zai ba da transfer ba. To sai wayannan daga sama na sai aka ce to yana da shi ma ana tuhumar shi yana da interest akan kes din.
Ka.
Yana da sha'awa akan shari'ar tamu.
Wannan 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 tashin hankali. To fa.
Da muka dawo kin ga na dawo da murna ta da farin ciki na akan cewa tun da gashi mai shari'a ya hana damar da zai ba da shari'a tunda ba a kama kotu da laifi ba.
Mm. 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 Mm.
Su suka kasa ba da nafsi kuma su suke complain an ki a yi shari'a.
Mm.
Idan ba su da nafsi kuma ba su da shaidu to shi ya yi hukunci, ai ba ku hukuncin ne ya gagare shi ba, ya yi wanda ya fi wannan ma.
Haka. Mm.
To kawai sai shi ma ga umarnin wai yana da sha'awa aka kira shi takanas can sama.
Mm.
Aka je aka zauna da shi aka ce me yasa yake da shari'a da sha'awa akan shari'ar. In dai ya san bai da wata nufaka akan shari'ar ne ya cutar da matan nan to ya saki shari'ar a wani yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai aka ƙara ɗauke mu.
A'a.
A haka aka dinga wannan transfer. Anta Asma'u yanzu muna kotu ta bakwai akan wannan shari'a.
Mm. Mm.
Duk inda aka zo za a yi hukunci ko suka kasa gabatar da shaida sai su nemi transfer.
Mm.
Kuma duk inda aka yi transfer sai an sake dawo da kes sabo, saboda wannan fayil ɗin nan tun daga na jami'an tsaro ƙara ɗauka shi ake cancaka duk kotun da za mu je.
Da shi ake fara.
Da shi ake zuwa, shi ake karanta, shine tuhumar da
To yanzu ya ci gaba ita wace mai gida.
Ita kuma wannan mai gida da ta ɗaga min hankali har na fara yanke shawarar in ƙara komawa baya kamar yadda na taɓa ringa kwana a makaranta. Kamar shi ne kwanan makaranta. To wannan lauyan da Allah ya jeho shi da ya ji gaba ɗaya labarin shi kuma sai ya raba kafa, yana neman mana tallafi na yadda za mu samu muhalli, kuma ya tsaya tsayin daka don babba ne wallahi baya zuwa shari'a sai dai ya tura yaransa. In kika ga ya je babbar shari'a ce, amma sai da ya kai ya kawo. Kin ga shi zai ɗauke ni a mota da mu je shari'a, ya siya min abinci, ya siya wa 'ya'yana, ya sa ni ma na daina zuwa da 'ya'yan, kuma har ya kai ya kawo Anta Asma'u muka zo kadamin da waya Allah Allah nake ranar shari'a ta zo, saboda za mu haɗu da wannan lauyan, zai ba mu abinci, zai ba mu kuɗi, za mu kwana uku huɗu ba ma cikin matsala saboda zai mana alkhairi. Kuma ba ni ba fafutukar kuɗin mota, har 'ya'yana tambaya suke ranan yaushe za mu je kotu mu da, saboda in muka dawo akwai girki.
Da ake jin
tsoronta sai ta zama muni. Da haka ya shiga ya fita sai da ya samu muni wani bawan Allah mai taimakon jama'a. Aka bani wani ɗan abu wannan filin nawa, aka je aka ce aje ai estimating da za mu samu mu kewaye ɗaki ɗaya daban ɗaki, mu fita daga cikin wannan sarƙaƙiya ta bala'in barin gida.
Shi ne kuka je?
Shi ne muka je, shi ya shiga ya fita ma. Aka samu aka zo aka gina min wannan ɗaki, aka kewaye min shi. To shine da aka zo kuma kisan abu aka ce wani ne zai maka, shine sai ba su yi mana katanga ba. Katanga ba wai babu ba, amma ta yi kankantar da kullum a fargaba ake A gida, saboda yayi wajen gari.
a gidan.
Yayi wajen gari ya ɗan yi kududdufi yanda matasa irin. To yanzu dai a halin da muke ciki ina kotu ta bakwai akan wannan. Kuma babban masifa sun hana a yi hukunci. Lauya ta canja wancan, ta canja wancan, ta canja wancan, har yau duk inda muka je babu shaidu. Ba shaidu. To yanzu kuma kotun nan da muka je ta bakwai sai ya zamana ni dai ina da zargin tana da wani alaka da wannan kotu. Saboda duk kotun da muka yi a baya za a tambaye ni me ya faru, na amsa tuhumar nan ko ban amsa ba. Amma wannan sai take faɗa cewa ita an jajjata kotu ta kaza ce, ni ban taɓa neman transfer ba. Ban taɓa cewa saboda ni ake tuhuma, shaidu take kasa gabatarwa. To yanzu dai muna nan kotu ta bakwai, shi kuma bayanin gida bawan Allah na an je an rufa mana wannan ɗaki da na faɗa, har da biyu ma aka rufa ɗakuna. To amma yanzu babban ƙalubalen kin ga unguwar ta yi wajen gari, yan shaye-shayen duniya daga la'asar ta yi sun dinga hadda su garaya su waye, wajen gari ne dai tsab da ake yin abubuwan da ba su dace ba. Na hada kududdufi ma da ake zuwa a yi wanka a ciki. To mutanen suna da barazana a cikin unguwa, don wanda zaki gani a unguwa sai ba shi da yadda zai ne dama irin haya ka gagara sai ka dawo nan. To kalubalen da muke fama an ta Asma'u, ga 'ya'yana mata ne, ga muna zaune a gidan nan babu katanga, ga rayuwa bani da yadda zan ga abubuwa da duk sun cakuɗe mun koma gidan nan. Yau ka ji an haura wancan gida, mu dai ba a taɓa hauro mana ba, amma wallahi bani da nutsuwa, bani da kwanciyar hankali, kullum a fargaba. Ko a haura ai maka fyaɗe, ko 'ya'yanka ni 'ya'yana ma nake ji, ko kuma a yanzu wani gidan da aka haura can kusa da mu, haka suka je mutumin nan bashi da komai suka sa kibiya suka dinga caccaka mai a cikin kunne, dinga fita jini, yanzu baya ji. Idan suka je ka ba su kuɗi ko abin hawa mashin in kana da shi ko wani abu su yi muku duka su wane ne. To babu, ba mu da katanga, ga fargaba, ga da ke wajen gari ne wannan kududdufin da ake zuwa ake wanka. Idan damuna ta zo ko haka yanayin zafi da yawa sai ya koro macizai daga cikin ramukansu. Wallahi tallahi an ta Asma'u sai su farma gidaje.
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan, mu bi doka ta Allah sarki to mun samu dace.
Ni dai har ga Allah na rantse miki da Allah maciji ya takura min a cikin gidan nan. Na rasa yadda zan yi, kullum ina neman ina ne mai fidda maciji, ina ne za a yi wannan. Kuma shari'an nan da na gaya miki shi tsohon baban 'ya'yan na ya kuma dawo da ni, shari'a ta kai guda uku yanzu haka. Kin san kuma yanzu da ya rasa shari'ar da zai yi sai ya koma shari'ar cewa wai 'ya'yansa yake da buƙata In bashi.
a bashi.
Bayan kuma matar da nake miki zancen matar tasa da muke wannan shari'ar da ita, ita kuma yanzu irin mutanen nan ce, ina irin mutanen nan da suke zama 'yan tsubu. Kin ga dama shi yana da wannan tsubbace tsubbacen. To ashe matar da ya aura yanzu har ta dame shi ta shanye Wajen yin wannan.
wajen yin wannan.
Dan haka yanzu ita kiran aljani ma take ta haɗa ka da shi ku yi magana. Wa'anda suka kauce hanya suna zuwa. Sana'ar ta kenan, na rantse miki da Allah ko yanzu kika je kika yi sallama kika ce kin zo da buƙata, ta ce miki tana da mafita.
To.
Sannan kuma inda nake lesson din na ma fa ba a banni ba.
Gurin.
Eh, kin ga na gaya miki ina yi, amma ni ma nan ma bani da nutsuwa saboda gurin guri ne na yan gargajiya, kuma mai gurin yanzu yana da buƙatar gurin shi.
Yanzu kina yi? Mm. Mm. To.
Kin ga ina cikin wannan fargabar da tashin hankali. Yanzu na gama fargabar yawon haya, an gina ma wannan ɗakin na koma. Kin ga idan dare ba mai samu kwanta ba saboda sakamakon babu ƙofofi.
Mm. A gidan.
Ga fargaban ana muna tsoron kar a hauro mana, tunda dai ba a hauro din ba, amma kana tsoron kar a hauro maka tunda ana yi wa wasu, kana ji yau a cikin kuma an riga an gane cewa baka da miji a gidan nan daga kai sai 'ya'yan nan.
Mm. Tunda ana yi wa wasu. Ba.
Sannan gashi yanzu inda nake, na rantse miki da Allah, akwai ran da nake zaune a inda nake yin lesson din, kawai ina zaune da hijabi a jikina na ji an jefe ni da wani abu.
Mm. To.
Kawunan tattabaru ne guda uku an yanke shi da sabon yanka da jini baƙaƙe, idon su a buɗe da jinin. Haka na cire wannan hijabin ne jifa da shi a jikina.
A gurin.
A gurin. Banda abubuwa da za mu zo mu tsinci layu, mu tsinci abu, mu tsinci waye a gurin haka.
Can.
Da ke sana'ar ta ce.
Mm.
Sana'ar ta ce tana kiran aljani ta haɗa ku da shi, ta haɗa ya biya maka buƙata, dai harkar dai tsubbu take yi.
Mm.
To haka aka watso man kawunan tattabarin nan, ni dai na ce to dai na san dai daga dai ita ne.
Mm.
Tunda dai na gaya miki ga sana'arta. A wannan tsibbin ma da suke yi a yanzu haka kuma da ke Ubangiji ya tashi saka min, kin ga duk wannan kotun da muke yi da su har yanzu, ita wannan kotun tana yi yunkurin kisa, muna nan a kotu ta bakwai ake tuhumar, kuma an hana ni in yi magana a ita wannan kotu.
Mm. Mm. Ita wannan kotu.
Kawai wai sai dai in yi rantsuwa ban je ƙofar gidan ba. Ni kuma na ce ba zan rantsi ba tunda na zo na kawo ƴaƴa, ban dai shiga gidanta ba, ban kuma da keta ba, ban ba kuma da keta a gaba na, ban kuma sa a da keta ba, ban kuma yunkurin kashe ta ba.
Eh, gaskiya. Eh. Mm. Mm.
To kawai sai dai in rantse. Na ce wa mai shari'a ni ba zan rantse ba. To wannan lawan da yake taimaka min sai ya ce ta kawo shaidu, sai shi mai shari'an ya ce a'a, shi duk kotun da za a je a ce shaidu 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 shaidu, to shi baya da buƙatar shaida, ko dai kawai ko ya hukunta ni ko na rantse.
To.
Kuma wai rantse ban je ba, ko ban yi yunkurin, ban ce zan ɗauki fansa ba.
Mm. Mm.
Kin ga ai da wannan ƙawana da na gaya miki, ai na ba su damar mu ɗauki fansa, aka ƙara min nasiha na janye.
Mm. Mm.
To sai dai in ce wannan damar da na ba ta farko ban faɗa ba, kuma ban kawo, ban zo ƙofar gidan ba.
Mm.
Sai na shine yanzu sai muke akai. So shi mai shari'an ya nuna cewa shi fa bai san zance ba, sai dai ko in ce ban je ƙofar gidan ba ko in ya hukunta ni. Ni kuma na ki yin rantsuwar, na kuma ce sai dai su kawo shaidu.
Mm.
Shi mai shari'an lauya na ce sai ta gabatar da shaidu kuma kotu ta yarda da shaidar ta.
Mm.
Ba zai yiwu a ce daga zuwan mu kotu a ce daga zama na ɗaya na biyu a ce kawai hukunci ba.
Mm.
Dole ta kawo shaidu kamar yadda shari'a ta tanada.
Mm.
Tunda an yi ayi sulhu da ita an ki, ta ki ayi sulhu, to ayi hukunci.
Mm. Mm.
Amma kafin ayi hukunci ta matakin shari'ar musulunci ta ba da shaidu, idan shaidunta ta zo kuma kotu ta yadda da shaidar su. To shi wannan mai shari'a ya ce shi kuma baya da buƙatar shaidu.
Mm.
Ni kuma kin ga na farko an ta Asma'u na je gidan, ba kuma ciki na shiga ba, amma na je layin, an ce sai dai in rantse ban zo layi ba.
A to tunda kin zo kin ga ai ba zai yiwu ba.
Ko ban ce zan ɗauki fansa ba. To tunda kin ga na zo ba zan wannan ba.
Duk tunda kin faɗa kuma kin faɗa a can wajen kotu.
To yanzu dai muna gabar da lalle ana da buƙatar sai ta kawo shaidu, su kuma sun ki kawo shaidu, kuma mai shari'a ya ki yadda ta kawo shaidu, kuma hukunci ba zai yiwu ba babu shaida.
Mm.
To kuma da ke Allah almusawwir ne, yanzu haka ita ma suna kotu, ita da baban ƴaƴan na an kai su saboda wani mutum sun ga yana da abin duniya, sun damfare shi akan za su taɗa shi da aljani za a biya mai buƙata, irin masu raunin imanin nan, tunda wallahi ana zuwa sana'ar ta ce ko daga kan hanya kika ce gidan mai magani kaza za a kai ki, komai kika je mata za ta ce za ta tura miki aljani.
Mm. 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 Mm.
Dan yanzu ma da nake cikin wannan masifar na rashin sukuni ɗin nan, nace ni ƴaƴan nan gwara in ɗauke su in bashi, tunda yanzu ba ya kai kotu ya ce in bashi ƴaƴa ba dan ya kirkiro min wata kotun.
Mm.
Nace to zan yi amfani da wannan damar in bashi.
Mm.
Idan na bashi ƴaƴan nan sai kuma in zuba musu ido. Sai ake gaya min cewa kar in kai ƴaƴan nan saboda yanzu tsubba da ake a gidan nan gashi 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 gashi.
Mm.
Sai na haɗa baki da wata mata, sai ta je gidan dan ta gane wa idanta.
Mm.
Ta je a matsayin ita ma mai buƙata da take so a yi mata, a biya mata buƙata.
Mm. Na gane ta.
Suka kuma ci kuɗinta, suka lissafa mata kayan aiki, aka ɗauko mata tukunya aka sa ta ta buɗe, mata ta ringa haɗiyar zuciya, ta ringa girgiza, ta saka wasu kaya daban, ta shafa wasu turare, ta ringa kururuwa, ta ringa birgima, ta kira aljanu.
To, duk kuma
Sai ga murya, sai ga murya ta canja.
Mm.
Sai aka ringa cewa wai godiyar mu da me buƙatar ki, ba sai kin mana bayani ba mun gani.
Mm. Mm. To su tun da sun saba tun da gido gashi.
Ita kuma da ta tashi sai ta kawo musu labari na a matsayin ita ce take cikin wannan halin, miji ne ya tozarta ta, ya sake ta, yayi aure, ya koma garin watan ba ɗaukar nauyin 'ya'ya, ya za su janyo musu hankali.
Mm. Mm. To.
Sai take cewa yanzu ga adadin kuɗin da za su bayar, za su janyo mata zuciyar mijin, za su zo gidanta, za su yi mata aiki, za ta kawo kaza kaza kaza.
Kaza suka lissafa mata wasu abubuwa da gashishika da za ta kakkawo na daga sassan jikin ɗan adam da shi mai gidan da abubuwan da ake da buƙata, ta yanke mai farce, ta kawo musu kumbata. Aka dai game mata wannan bayanin tsaf, ita kuma ta gama recording tsaf, ta zo ta zai zage min, ta kuma kunna min. Na kuma tabbatarwa, saboda ni na san ana aikin, saboda dama in kika lura da inda nake lesson ɗin da gidan, tunda da kin ga tun ina gidan ai na buɗe lesson ɗin, dan haka shi lesson ba zai tashi ba, ina nan a unguwar, na san abin da yake gudana. To shine dai yanzu abin da yake faruwa.
Yanzu wannan shine iya labarin ki kenan?
Shine iya labarin na.
To ma sauraro, kun ji labari. To yanzu me kika yanzu dai har yanzu dai ana kotu kamar yadda kika faɗa?
Yanzu har yanzu ba ma kotu ɗaya ba, kotuttuna ma. Kin ga yanzu muna nan ta kasa gabatar da shaidu, sannan kuma ta kasa gabatar da shaidu barantana ai mana hukunci. Kuma ni an ƙi a ƙyale da wannan ɗawainiyar kotu. Ga baƙin ciki da takaici na wannan rashin wadataccen muhalli, ana neman a hauro a wulaƙanta rayuwata ko ta 'ya'yana. Ni yanzu abin da nake so, an ta Asma'u, dan Allah dan Annabi dan girman Allah, mahukunta da suke bin wannan shirin, dan Allah ina neman da a karɓar min 'yanci na, ta go a tsaya min ta gabatar da shaidu. Ni na yadda idan har akwai shaidan da yake ganin zai ba da shaida akan abin da ake tuhuma na da shi, ya zo ya ba da shaida, ai mun hukunci na huta, in samu in ji da ɗaya. Ga rashin aikin ya, anta Asma'u, duk inda ka je neman aiki a neme ka da fasikanci, duk inda ka je neman aiki, aiki ya gagara. Ba ni da sana'a, ba ni kuma ga yanda yau ta koma, 'ya'yana rayuwarsu tana neman salwancewa. Wallahi 'ya'yana sun kai ga, na rantse miki da Allah, su tsinci abu su kai bakin su A hanya wallahi, ko su shiga gidan mutane kwaɗayi, a kore su a can, a kore su a can.
a hanya.
Yanzu haka na rantse da Allah 'ya'yana zuwa suke suna bin layi suna karɓan abin sadaka. 'Ya'yana mata ne, kan rayuwarsu ta lalace. Ni ko da aikin yi in samu, ko da aikin yi, anta Asma'u, in samu aikin yi, in na samu aikin yi ko mun wahalarsa zan yi domin in riƙe rayuwar 'ya'yana. 'Ya'yan nan mata ne, dan rayuwarsu ta lalace ban san a ina za a tsinci kansu gaba ba. Ina neman jama'a da su taya ni renon 'ya'yan nan, ba ni da kuwa sai Allah da manzan shi, Allah da manzan shi kawai na riƙe. Wannan shari'a da muke fama da ita, dan Allah dan Annabi, idan da wanda yake da hanya a zo a tsaya ta ba da shaidunta saboda in huta. Sannan kuma ni ba zan ba ta 'ya'yana mata ba saboda ga sana'ar ta bokanci ne, ba zan ba da su ba saboda tarbiyya.
To ya haƙuri, ya haƙuri. To ma sauraro, kun ji inda muka kawo ƙarshen wannan labari, da fatan Allah ya kawo mafita kuma Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace.